Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma yanda ake sarrafa su cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Don haka, kamar kullum, yau ina ɗauke da wani muhimmin bayani mai matuƙar muhimmanci na wani magani wanda ake yawan tambaya a kansa. Ba kowane magani ba ne ba face sai maganin ciwon mara wanda ake fama da shi a lokacin al'ada na mata. Yanda ake maganin ciwon mara a sauƙaƙe in Allah ya so ya yarda shi ne: da farko, an san cewa ciwon mara ya rabu, akwai wanda yake yana faruwa ne sakamakon idan mace tana da infection, wata ma ta haka ne kawai za ta ma iya sanin cewa tana da infection. Akwai kuma wanda yake faruwa a dalili dai da kawai ƙaddara ta Allah. To don haka, idan ana fama da irin wannan lalura, yanda ake magance ta shine: da farko a nemi furen albabunaj. Albabunaj wani tsiro ne daga cikin irin tsirran da Allah ya azurta mu da su na magunguna. Furen ake samu, sai a daka shi yayi gari, sai a auna kamar cokali 10 na furen albabunaj. Sannan sai a samo garin itaciyar sanya, wato ƙisɗul hindi, ita kuma sai a auna kamar misalin cokali 5. Sannan sai a samo kanamfari, shi kuma misalin cokali 2. Sai a haɗa su waje ɗaya a cakuɗa. In aka cakuɗa, shikenan magani ya haɗu. Sai a riƙa ɗiban rabin cokali ana tafasawa da ruwa kofi 1. In an ga dama za a iya sa zuma, in aka ga dama kuma sai a sha shi a haka. Ana yi sau biyu a rana, safe da yamma. In Allah ya so ya yarda, za a samu kuɓuta daga wannan ciwo na mara, especially na lokacin al'ada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.